Assalamu alaikum masu kallon, barkanmu da warhaka, barkanmu da ƙara kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na Bayan Fage. A yau gama inda ake ɗaukar wannan series film ɗin na Macen Sirri. Masu kallo, ku biyo mu don ganin yadda tattaunawar tamu za ta kasance da waɗannan manyan jarumai haziƙai na cikin wannan fim ɗin.
Macen sirri ce, baka ma san wace ce ba, aka san harshe ba zai san.
To masu kallon mu, a yanzu haka ga ma inda ake tsara wannan guri na Macen Sirri. Ku biyo mu.
Sunana Abdulaziz Lawal, wanda aka fi sani da Abdul Gai.
Wani role kake takawa a wannan shirin?
To, a cikin shirin Macen Sirri ni ne sarki.
To, sarki.
Sosai.
To, ya kake jin shirin a zuciyanka?
Gaskiya yadda nake ɗaukan fim ɗin Macen Sirri ba wai ya wuce a zuciyata ba ma. Gaba ɗaya jikina nake jinsa. Sakamakon wasu abubuwa kamar guda uku da zan iya faɗa miki a kansu. Kin ga na farko, Macen Sirri kusan ina iya ce miki fim ne wanda ba a taɓa yin irinsa ba a yanzu, so ban san baya ba. Na farko, in kika duba yanayin yadda mu samari muke kasancewa tare da 'yan mata, so irin harkar ƙarya, harkar dai rayuwa wadda ba ta da gaba balle baya. So kin ga ya faɗakar a nan ɓangaren. So abu na uku, irin yadda take kasance maka kai kanka a lokacin da ka riski kanka a cikin irin wannan yanayi. So kin ga Macen Sirri fim ne na abin alfahari, ba wai a gare ni ba, ga dukkan wanda ya kalli fim ɗin zai so ya ga me zai faru a gaba. So fim ɗin bakin gwargwado gaskiya alhamdulillahi ya samu faɗakarwa, nishaɗantarwa, gami da ilmantarwa ga baki ɗaya.
Masha Allah, ka taɓa yin fim irin haka ko kuma ka taɓa fim ɗin da ya fitar da kai sosai?
Eh, na yi fina-finai gaskiya, don baran iya kirgawa ba. A yanzu dai fim ɗin da na fi so a yanzu gaskiya nakan iya cewa ba wai don waɗanda ne ba su yi ba, amma da ni Macen Sirri ya fi ɗaukan min hankali a yanzu.
A cikin shirin da kai kenan.
A cikin aikin da ne na kwanan nan ba.
Macen sirri ce, baka ma san wace ce ba, aka san harshe ba zai san me ma zai furta ba. Macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce.
Sunana Nafisat Salisu.
To Malama Nafisa Salisu, ga mu a cikin shirin Macen Sirri. Ko za ki gaya mana da a wani role kika fito?
Eh, a wannan season ɗin na fito ne da suna Gimbiya.
To Gimbiya, wani rawan gani kike takawa?
Eh to, kusan dai labarin zan ce a kaina ne kawai. Ni ɗin 'yan biyu ce, kuma ina yawan mafarki da 'yan biyu na tun ina yarinya, kuma ba mu haɗu da ita ba. So sai ake kawo 'yan biyu 'yan biyu daban-daban kala-kala don kawai a haɗa ni, za a yi amfani da ƙofinsu don a kawo min 'yan biyu na.
Ok, da wannan ɗinsu kenan.
Eh, da ƙarfin su, eh.
Za a yi amfani sai a kawo miki. To kina jin daɗin shirin nan?
Gaskiya ina jin daɗin shirin sosai, domin ko shirin ina ganin shiri ne wanda ba a taɓa yin makamancinsa ba a Kannywood.
Gaskiya. To duk a shirye-shiryen da kike yi, wani shiri ne fi burge ki?
A gaskiya na yi shiri daban-daban kuma sun burge ni, amma but wannan ɗin gaskiya ya fi burge ni.
Saboda ya fi fita daban.
Ya fi fita daban.
Ni sunana Ibrahim Dalhat, wanda aka fi sani da Bawuya.
To Malam Ibrahim, da za mu so mu ji taka rawar da kai a wannan shirin.
To, ni ina taka rawa gani a wannan shirin na makaho. Eh, kuma sannan na fito uban Gimbiya Sarauniya a cikin wannan fim. Eh.
Macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce. Wani mai kiwo ya yo kiwon da ba zai saida ba.
Wani ɗan yaro ya zub da abin da ba zai kwashe ba. Wani ya dace, wani ya kauce, wani bai samu ba. Nasaba tushe ijiya sarsi, wani bai gane ba. Da macen sirri, zancen sirri ko ba ita ce ba. Mai nema ne ɗai ke samu in bai ƙosa ba. Da akwai mafita in dai ita dai bata zam inuwa ba.
Za mu so mu ji sunan jaruman.
Sunana Usaina Yusuf. Sunana Hassana Yusuf.
To, Malama Sana da Usaina. Akwai sunan da ake kiran ku irin personal a gida, ko kuma kawai sunan da ake kiran ku kenan?
Babu gaskiya, Hassana da Usaina ake kiran mu.
Ake kiran ku? To, ga mu a shirin Macen Sirri. A wani role kuka fito a shirin?
To, a role ɗin Hassana da Usaina dai kamar yadda muke. A haka muka fito.
To, wani, ko in ce wani rawan gani kuka taka a cikin shirin?
To, Hassana da Usaina dai a cikin shirin ba wasu ba ne, yan biyu ne masu zafi, irin suna da kofi, sun fi ƙarfin kowa. So ana zuwa a kamo su, a zo don su nuna bajintansu, su nemi wata 'yar uwarsu yan biyu. To, daga ƙarshe suka yi taurin kai, suka ƙi, aka zo aka haɗa su da boka. To, da boka dai ya zo ya ɗan yi abubuwan shi da zai yi da mugunta, amma dai ba a saran suka yi wannan abun ba. To, kin ji abin
A irin dai a open su dai da suka yi amfani da
Da kofin yan biyu da pawon su suka yi amfani aka nemo yar uwar wannan ɗaya yan biyun, amma kuma ba wai don sarransu aka musu wannan abun ba, an fi ƙarfin su.
Ok, to masha Allah, mun gode.
Macen sirri ce, baka ma san wace ce ba.
Malamin?
A ni suna na Musbahu, suna mahaifina Jibrin, inkiya kuma Sarauta ko Adan Gani Hotoro ko Kyankyaso Ɓata Miya.
So duk da dai cewa masu kallo sun san dai ga shigar da kai, za ka so ka sake musu bayani role ɗin da ka fito a wannan shirin.
A ni a cikin wannan series din ni ne boka, ni nake kumbiya kumbiya, ni nake lalibe, ni nake bincike in ga inda wani abu aka ɓoye shi ko kuma aka ɗauke shi aka ɓoye shi a wani waje ko aka banzatar da shi, in ɗauko shi. Kuma ina tare da Gimbiya sai na ga ta haɗu da 'yar uwarta Sarauniya.
To masha Allah, kana jin daɗin fito wannan da kai a shirin?
A wannan na boka? A ni dama duk a shiri na fi so a bani shirin da ya sauka da kan shalda. Ina jin daɗi a bani shirin da ya sauka da kan shalda, saboda shi ne zan yi iyakacin ƙoƙari na in ga na samar da abin da ya buƙata a samar, kuma zan yi iya ƙoƙari in yi bincike, in tsaya tsim in ga na kira aljanu sun nuna abin da yake faruwa.
To shi kenan. Saboda me?
A shi lamari na aljanu ana musu yanka, kuma sannan wanda suke tambayar ka su ma za su iya kawo maka zakara ko da akwai wata matsala da ta shige musu gaba.
To mun gode.
Eh, to sannan babu wani abin da ka to mun da shi ko zakara. Kin san ba a zuwa wajen boka kawai, domin in ka zo wajensa ko ka tafi kafa ka ta shanye, ko ka tafi a jikiye, ko kuma ka ga ɓarin jikinka, abubuwan da suke jikinka ɗaya shanye ya bar ɗaya.
To, sunana Alhaji Tahir Muhammad Fage.
To ga mu a shirin Macen Sirri. A wani role ka fito?
Na fito a role ɗin Alhaji Atiku.
To Alhaji Atiku, wani rawan gani kake takawa?
Eh, rawar ganin da nake takawa shine na fito a matsayin mutumin da yake so ya ga ya mallaki wani abu wanda shi kamar shine sirrin dukiya ko arziki a tattare da shi. Wanda idan na mallaki wannan abun, to ina ganin kamar ina da ƙarfin da zan iya mulkar duniya. Role ɗin da na fito kenan.
Sunana Aisha Salisu.
To Malama Aisha, ga ma shirin Macen Sirri. A wani suna kika fito a shirin?
Hajiya Saratu.
Hajiya Saratu. To wani role kike takawa a shirin?
Matar Alhaji Atiku, wanda muke da son zuciyarmu, muke kuma da son abin duniya.
Shi a shirin.
Ba mu da buri da ya wuce mu ga mun tara abubuwan rayuwa da dukiya Ko ta wace hanya. Kin ga ko? Eh, ba mu dawo ba, ko da menene zai faru, ko da wace hanya za mu kauce mu bi, za dai mu tara wannan abu. Amma fa a zahirin gaskiya ba haka nake ba. A zahirin gaskiya ni mace ce ma wanda duniya bata dame ni ba. Kawai dai dan dai shirin fim ne.
Na gane ai, saboda kuma da ɗan yanayi.
Yawwa.
Ɗan saka.
Yawwa, saboda kin ga wasu suna kallon fim ko su dinka tunanin role ɗin da aka baka kamar eh.
Haka kake.
Yawwa.
Sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce. Wani mai kiwo ya yo kiwon da ba zai saida ba. Wani ɗan yaro ya zub da abin da ba zai kwashe ba.
Aliyu Ibrahim Alamin, wanda aka fi sani da Harazimi.
Malam Harazimi, kama a shirin Macen Sirri, a wani role ka fito?
So ni ne dai director Macen Sirri for now, yanzu haka season 2.
To, kana jin daɗin shirin?
Dole in ji daɗin shirin saboda yanayin story is untold story, da kuma shi kansa screenplay din, yace shi kansa scriptwriter ya yi screenplay din, da kuma yanayin yace ya samar da characters ɗin da suke play roles ɗin gaba ɗaya, ba ƙaramin ƙoƙari aka yi ba sosai.
To, a cikin fina-finan da ka yi directing, shi Macen Sirrin ya maka daɗi, ko kuma a ciki zan ce wanne ne fi maka?
A Macen Sirri ya yi min daɗi. Ba zan faɗi wani ba, kada a ce na yi selfish, amma Macen Sirri ya yi daɗi, story Macen Sirri ya yi daɗi sosai.
Sunana Yahaya Usaini, amma wasu sun fi sani na da Wai Saraki.
To, Wai Saraki, ga ma a cikin shirin Macen Sirri. Ko za mu so mu ji a wani role ka fito?
Eh, to ni role ɗin da aka bani, an bani a ɗan kanzagi. Wato ku ni ne nake bin shi mai martaba, nake ɗan kama ya tsegumu da 'yan munafurce munafurce dai da abubuwa. Wannan shine dai character ɗin da aka bani.
Aka baka?
Eh, sarkin cikin gida kenan.
Masha Allah. Kana jin daɗin?
A kai, ina jin daɗin wannan scene ɗin sosai, saboda a wannan scene ɗin ne dukkan wani abu da ya shafi a gari, walau baki da wani tsegumi da munafurci da kika sani, to ni nake kawo wa mai martaba. Kuma mai martaba yana alfahari da ni a wannan tafiyan, saboda duk inda zan je ina gefen mai martaban. Yawa, madalla, madalla.
So ni da suna na Mubarak Ladan, wanda aka fi sani da B2 Makeup.
To, Malam B2 mai makeup, ga ma a cikin shirin Macen Sirri.
Ta.
To, da wani role ka fito?
Eh, to ni dai a cikin wannan aiki ni nake yin makeup. So kuma sai dai kuma daga cikin aikin ba wai lalle iya makeup ɗin kawai ake ba, idan acting ya kama duk muna yi shi ma.
Ok, kana dai haɗa abu biyu.
Yawa.
To, kai kawa jaruman kenan kwalliya.
Yawa. Duka jaruman ne masa kwalliya, daga mazan har matan.
To, masu kallon mu, a halin yanzu ga mu a shirin, muna cikin shirin Macen Sirri, inda za mu tattauna da 'yan biyu a wani sun suka fito. To, sannan ku, barka da zuwa.
Yawa, barkan mu dai.
Yawa, mai sunan malaman?
Sunana Usaini.
Kai kuma fa?
To, ni kuma Hassan nake.
To, akwai sunan da ake kiran ku?
Eh, ni Muhammad Sani nake.
Ok, kai To, a shirin nan na Macen Sirri, a wani rawa, a wani role kuke takawa?
Ni kuma Usman nake. Eh, to gaskiya a shirin nan na Macen Sirri, role ɗin da muke takawa shine inda bokan yake ce ma Gimbiya sai an nemo 'yan biyu so da su taimaka mata na ganin 'yar uwarta da take nema.
Masha Allah. To, mun gode.
Sunana Usain H Haruna Galadima.
Masha Allah. Kai kuma?
Ni ma San Haruna Galadima.
Ba sunan da ake kiran ku ko a
Akwai mana, amma dai boyayyen suna ne. Ana kira da Abubakar Sadiq.
Ni kuma ana kira na da Ahmad.
To, ga mu a shirin Macen Sirri.
Wannan haka ne.
Wani rawa kuke takawa a cikin shirin?
Ok, to mu muna taka rawa a cikin sirrin Macen Sirri, muna taka rawa a cikin ita Macen Sirri tana neman mu. Duk dai fatin da wannan wahala da ake akan mu take nema.
Gaskiya.
Wannan haka yake.
Me za ku mata kenan?
Take To, ita dai a matsayin tana neman 'yar uwarta ne. Tana neman 'yar uwarta a matsayin dai, ya ma zan kwatanta, tana neman 'yar uwarta.
A matsayin akwai mata wannan, akwai mata wannan, kin gane?
Twins, twins kala kala.
To, har
Duniyar fasaha.
Sarauniyar gidan nan shekara ta 3 da rasuwa.
Wannan ita ce wallahi.
Amma kai mugun makaryaci ne, saboda a nan gidan ta rasu, a nan gidan aka yi mata wankan gawa, kuma a nan gidan aka shirya ta aka kai ta makwancinta.
Ta mutu!
Ta mutu!
Ta mutu!
Sarki ko da aurenki yake ya so dubu kafin ki, kuma zai so dubu bayan ki.
Duk ƴan macen da ta yi yunƙurin shiga tsakanin ni da shi, to sunanta gawa.
Mun shiga uku.
Na kashe ta.
Shin ke mutum ce ko?
To wai kana nufin wai mutum ce ita, ba aljana ba ce?
Ni kaina nan na shiga cikin rudani. Ita ba mutum ba, ita ba aljana ba, ita ba kurwa ba, ita ba fatalwa ba. Ta sa kaina kullum cikin ɗaurewa yake yi.
Ni mutum ce ras kamar ka, amma ban sani ba ko akwai wani abu a jikina da bai kama da na mutane ba.
Macen sirri ce, macen sirri ce.
Yar kunama ce fa, wallahi duk wanda ya taba ni sai na harbe shi.
Wayala! Wayala!
Raina. Bare da ma gani ban da shi, sai in ɗora daidai wanda nake da shi.
Yo ai ko ni ce idan aljannuna suka tashi sai na yi sarkin fata-fata, sai dai a mutu har liman.
Macen sirri ce, macen sirri ce.
Abokina, ko dai kana nufin kayanka ne?
Kayansa? A da kenan, yanzu sama ta yi ma yaro nisa, sai dai ya tada kai yayi kallo.
Kamar yadda ni ma komai tsanani, komai ruwa da iska, muna tare, ba ma rabewa har abada.
To ni ma na amince zan so ki in kasance tare da ke har ƙarshen rayuwata.
Alkawari, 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 madubin zuciyata.
Alkawari na so ka riƙe mini, madubin zuciyata, madubin zuciyata, madubin zuciyata.
Sirrin su midiya ya zaga nahiya, kuma za ku ji labari za mu bankaɗo sirrin su.